ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, kuna kallonmu da sauraronmu ne kai tsaye daga masallacin Markazu Salafiya, number 46 Maja Road, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. A yanzu da muke magana, safiyar ranar Lahadi ce wadda ta daidai da sha ainihin wato 1 ga watan Sha'aban, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, wadda ta daidai da 2 ga watan August, shekara ta 2009. Yan uwa musulmi, taken wannan laccatawa shine karan bana maganin zoman bana. A tsakankanin wannan laccatawa zan yi ishara zuwa ga mafi girman dalilin da ya sa na sanya wa ainihin wato wannan lacca wannan take ko kuma wannan suna. Sai dai ga wata matashiya. Masu kallonmu da sauraronmu, musamman baƙi wajen halartar wannan masallaci da waɗanda suke baƙi wajen sauraronmu, su sani cewa mu ba 'yan lacca ba ne, kuma mu ba 'yan wa'azi ba ne, mu masu karantar da jama'a ne. Amma in wata buƙata ta kama ne sai mu kira lacca ko kuma mu kira wa'azi. Kuma mu ba ɗabi'ar mu bace mu zauna mu yi shiru sai lokacin da wani abu ya taso sannan mu ta fagamniya. Kullum ana cikin karantar da jama'a ne. Wannan shine tsarin aƙidar da muke a kai, ita ce aƙidar salaf wadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da ainihin sahabban shi, Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya. Don haka a wannan masallaci koyaushe ka zo za ka samu ana karantar da imma maza ko mata ko gaba ɗaya, ko ana karantar da yara ko makamantan haka, ko kuma ana karatu na Sahihul Bukhari ko tafsiri ko wa'azi na abin da ya shafi faɗakarwa ire-iren waɗannan. Don haka muna gayyata ku duk ranakun Asabar da Lahadi, tun daga wayewar gari har dare ana karatuttuka mabambanta a wurin nan. Sannan haka cikin ranakun mako, haka bayan sallolin asuba. Ya kamata jama'a su yi mana wannan kyakkyawan sanin da wannan kyakkyawar fahimtar. Haka muke kuma haka za mu ɗore insha Allahu ta'ala. Fatar mu Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara mana ikhlasi da kuma yi domin shi. Matashiya ta farko kenan. Matashiya ta biyu, asalin makasudin wannan lacca da muka kira ta faru ne sakamakon fitina wadda ainihin ta taso a ƙasan nan da tsawon daɗewa. A hukuma tana ji tana gani, ta sa ido a kai, ta ɗauka matsala mai sauƙi ce. Allah ya sani, mu mun yi iya ƙoƙarinmu a matsayinmu na masu da'awa waɗanda muka san jijiyar da ta tsirar da wannan fitinar. Sannan a karan farko za mu yaba wa 'yan jaridu. 'Yan jaridu sun yi ƙoƙari babu shakka dangane da bayyana da bincike da kuma yaɗa wa jama'a bayanin wannan fitina. Kamar yadda a karan farko za mu ainihin yaba wa jami'an tsaro na ainihin wato farin kaya waɗanda aka fi sanin su da SSS, wato State Security Service. Babu shakka a karan farko mu 'yan Darul Hadisi Salafiya za mu yaba ainihin wa SSS, wato mutanen da aka fi sani da CID. Lallai sun shiga sun fita, sun ainihin yi duk abin da ya dace akan wannan matsala. Hakika a matsayina na mai bincike dangane da wannan matsala tun daga tushenta har zuwa abin da ya kawo yau ɗin nan, da damarsu mun rinka haɗuwa da su. Wasunsu sukan sanni, wasunsu ba su sani na, ma'ana wasunsu sukan gane ni, wasu ba sa gane ni. Kamar yadda a daidai lokacin da suke aikin binciken wannan ainihin wato fitina, nima in sun haɗu da ni a wurare ire-iren waɗannan garin nawa binciken, abin mamaki sukan ƙara binciken har a kaina, nima kuma ina bincike har a kansu. Abin mamaki.
Allah kuma ya turo mala'iku suna bincike, suna kai mishi rahoto a kanmu gaba ɗaya. Allah ya ce, "Bala wa rusuluna ladaihim yaktubun." Manzanninmu, 'yan aikenmu, mala'ikunmu suna nan gaba gare su, suna ainihin rubutawa kuma suna kai rahotanni. Don haka yayin da SSS suke rubuce-rubuce, Muhammad Awwal Adam Albani Zaria shi ma yake nashi binciken da rubuce-rubucen. Sannan kuma akwai wasu halittu masu suna MSS, su ma kuma suna nasu binciken, wato mala'iku services su kuma. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Matashiya ta biyu kenan. Don haka muna yaba wa 'yan jaridu kuma mun yaba musu. Daga cikin abubuwan ƙarshe-ƙarshe da 'yan jaridu suka yi wanda muka yaba musu shine sun yi adalcin binciken wannan matsala ba tare da son zuciya ba, wanda har ya kai suka ambace ta da ɗaya daga cikin sunayenta wanda ya fi kowanne dacewa da ita, shine 'yan Boko Haram. Domin su waɗannan 'yan Boko Haram, tun daga tasowarsu a wannan zamani sun ta tasattur da mu, wato sun ta fakewa da sunanmu da malamanmu. Sukan kira kansu Ahlus Sunna, sukan kira kansu 'yan Salafiya, sukan ce su ɗaliban Muhammad Nasiru Dinil Albani ne, sukan ainihin ce da'awarsu ɗaya da Muhammad Awwal Adam Albani. Duk wannan sun ta yin haka ne don su suturta kansu. To sai dai kaico, Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin tona asirin makircinsu. Wani lokaci sun rinka kiran kansu 'yan Taliban, tare da cewa kiran kansu ga 'yan Taliban kuma ya faru ne kadai don wata manufa guda ɗaya, ita ce don su firgitar da jami'an tsaron Najeriya cewa su 'yan Taliban ne, domin an san duk ƙarfin hukumomin tsaron Najeriya ba su kai ainihin ƙarfin na Amerika da Ingila da ainihin taron rundunar jami'an tsaro na ƙasashen Turai waɗanda suka taru a ƙasar Afghanistan har yau sun kasa murƙushe 'yan Taliban. Wannan abin ya ba su tsoro ƙwarai da gaske. Wannan tsoron da ya ba su ya ainihin sabbaba waɗannan 'yan Boko Haram sai suka ainihin rinka suturce kansu da wannan suna domin wai su ma a ji tsoronsu. To amma wayamkuruna wayamkurullahu wallahu khairul makirin. Suna makirci, suna ƙulle-ƙulle, Allah Maɗaukakin Sarki yana warware ƙulle-ƙullensu. Waɗanda suke rayuwa a Zaria da Kaduna da Kano, da waɗanda suke rayuwa Abuja da wasu wurare, tun lokacin da suka ji na fara ɗan maganganu akan wannan matsalar kamar shekara 1.5 ko shekara 2 da suka wuce, abin yakan ba su mamaki. So da damansu sukan yi waya su zage ni, su ƙaryata ni, su kafirta ni. To amma amsar da nake ba su a taƙaice so da dama, in har na buga musu waya sun ɗauka, don da dama su kuma matsorata ne, shine abubuwan da na faɗi: ku je ku zaunar da Muhammad Yusuf, ku riƙe Ƙur'ani, ku ce, "Malam, ga abin da Albani na Zare ya faɗi. Tsakani da Allah, don girman Alƙur'anin nan, wannan abin gaskiya ya faɗi ko ƙarya ya faɗi?" To ban sani ba ko sukan yi haka. Sai dai wata rana da wani ya rubuto wani zagi mai zafi, sai ne forwarding na tura Muhammad Yusuf. Hankalin shi ya tashi, shi da kanshi ya bugo min waya yana bani haƙuri. Daga ƙarshe na je Maiduguri, ya zo ya same ni har gida, ya sake bani haƙuri, kuma ya roƙi dan Allah in bashi wannan lambar waya. Na bashi wannan lambar waya, ya kira wannan wanda ya wannan text ɗin, ya ja kunnen shi. Sai ga wannan da ya text ɗin, kai ka ce ba shi ba, ya dawo ya yi sanyi, ya huce, ya bugo waya kuma yana tuba, yana roƙon gafara, har ainihin wai kuma a lokacin yana ce mini akramakallahu. Daga nan za ku gane akwai qadasatun rijal, wato akwai bin mazaje a cikin tafiyar tasu, yadda in wane ya ce musu kaza shikenan, ko da sun yi wani abu wanda suna ganin daidai ne, amma in ya nuna musu kaza shikenan. Allah ya kiyaye. Don haka hakikanin al'amari, na san Muhammad Yusuf sani ba na karantawa ko na kallo a tape ba, na san shi sani na yaƙini.
Wanda babu shakka a kai. Amma na fatan in wannan fitinar ta kwanta, burbushin waɗanda suka rage ba a kashe su ba daga cikin waɗanda suka taurare akan wannan muguwar aƙida, da Allah ku je ku kai musu waɗannan kasusuwan da zan faɗi da maganganun da zan yi, musamman ku samu waɗanda suka daɗe a cikin tafiyar, ba waɗanda suka shige ta kwana-kwanan nan daga Sokoto ko Katsina ko wane ne wane ne, waɗanda hamasa da wasu ainihin wato dalilai waɗanda za su zo su bayyana suka sa ainihin suka bi tafiyar ba. Don haka ina yin tambihi game da wannan, wato matashiya. Matashiya ta huɗu, zan yi bayani insha Allahu ta'ala game da tsarinmu mu Ahlus Sunna wal Jama'a. Na ga ka rage dan abin da yake sa shi dirin ɗin nan. Mu Ahlus Sunna wal Jama'a, zan yi bayani dangane da tsarinmu wajen karɓar hujja da kuma kafa hujja. Da me ake kafa mana hujja mu karɓa, da menene mu kuma muke kafa hujja domin a karɓa? Sannan matashiya wadda za ta zama ta biyar insha Allahu ta'ala, ya kamata dukkan mai sauraronmu, ɗan Boko Haram ne ko ɗan boko ne irinmu, ko kuwa ɗan siyasa ne ko ɗan demokuraɗiyya ne, kowanne iri ne cikin masu saurare, ya kamata a san cewa kafircin da yake faruwa a tsakankanin masu mulkin Najeriya, da kafircin da yake faruwa a cikin talakawan Najeriya, da shirka da take faruwa a cikin masu mulkin Najeriya, da shirkar da talakawan Najeriya suke, da zalunci da fasikanci da duk wata barna da take faruwa ainihin wato a wannan ƙasa tamu, to yana da kyau a sani da cewa babu shakka, tabbaci haƙiƙa, ba ma goyon bayan ko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. Domin waɗannan matasa da suke bin wannan muguwar aƙida, abin da suke ɗauka wai wato theory ne irin na Fir'auna. Fir'auna was a then philosopher. Fir'auna wani irin mai tunani ne akan gina hukunce-hukunce akan tunanin shi. Wannan irin tunanin Bush ya ɗauka shine dole ne ka zama kana goyon bayan Bush, in kuma har ba goyon bayan shi kake ba, to faɗa kake da shi. Su ma abin da suka ɗauka kenan, dole ka zama kana goyon bayan su, to in ba goyon bayan su kake ba, to wai kana goyon bayan gwamnatin Najeriya ne da take zalunci. A'a, mu muna tsakiyar tsakanin waɗannan da waɗannan ne. Saboda haka zaluncin da gwamnatin Najeriya take a kai, da kafirci da fasikanci da duk wata gwamnati ta duniya, da zalunci da fasikanci da kafirci da barna da duk wasu talakawa da al'umma suke a kai, ba ma tare da wannan abin, kuma ba mu yadda da shi ba. Sai dai idda matsala take shi ne, wace hanya ce ake bi a gusar da kafirci da zalunci da barna da fasikanci? To wannan ainihin shine abin da ya kamata masu wannan aƙidar su fahimta daga gare mu. Idan sun ji mun bayyana cewa kaza kafirci ne, sai su ce to kenan da mu da su aƙidan mu ɗaya. Ba aƙidan mu ɗaya ba, domin muna ganin rashin halaccin kaza, Kiristoci ma sukan ga rashin halaccin wannan abun. Yana nuna aƙidan mu ɗaya? Baya nuna aƙidan mu ɗaya. An dace ne kawai akan wani abu wanda Allah ya nufi a dace. Saboda haka kasantuwar kuna ganin cewa kaza da ake a ƙasa kafirci ne ko fasikanci, ku yi wa'azi ku ce kafirci, mu ma mu yi wa'azi mu ce kafirci, wannan baya nuna cewa wai aƙidan mu ɗaya da ku, balle ku je ku ce ai kuma haka kuke da'awa, daga baya ne kuka zo kuka canza. Duk wanda ya sani tun da na fara da'awa har yau ba abin da na canza, ina nan akan duk abin da ka san nake akai. Matsalar ita ce, mai yiwa a ƙasar ka taɓa saurare na so ɗaya, daga ƙasar ɗin ka zartar da hukunci sakamakon wannan, wata ran da ka ji wata maganar kuma sai ka ce to ya canza daga abin da yake. Misali, a nan Maiduguri ɗin yau kamar shekara 15 da suka wuce, akwai wasu daga cikin kunan mun je wa'azi a nan masallacin Indimi. Mun ainihin zo muna sallar magariba da isha. Ɗaya daga cikin waɗannan wanda ga dukkan marinjayin zato an kashe shi, domin yana daga cikin waɗanda ke da guluwi, yake da zaƙewa da wuce iyaka akan wannan fagen, ɗan garin Biu ne. Kaset ɗina ya samu ƙwaya ɗaya rak daga cikin kasusuwa guda 89 na karatun littafin Sifatin Sala. Ya samu ƙwaya ɗaya daidai inda muka yi magana akan hukuncin sallar takalmi, sallah da takalmi. Sai je yana yin sallah da takalmi a garinsu. Sai suka ce su ba su yadda da wannan ba, sai su ɗauko shi, sai su jeho shi waje. Ya zo Su sake ɗaukan shi su jefa shi waje. Sai an tada sallah, liman ya ci gaba, sai ya dawo, sai ya yi sallah da takalmi. Idan suka riga shi idarwa, su ɗauke shi su sake jefa shi. Haka kullun diman da'iman ake. Kuma hujjar shi akan haka shine ya ji Malam Albani a cikin kaset ya ce sunna ce daga Annabi, ya karanto hadisai, don haka sunna ce kawai a yi sallah da takalmi. Garam yau sai gashi ga Albani. Abu na farko da yake so, ya ce da a ƙasa zai taho tun daga Biu ma har Maiduguri. Kawai abin da yake buri ya zo ya ga Albani. Yana zuwa ko sai aka ce ga Albani can na sallah. Abin da ya fara duba, da bakin shi ya faɗi, ya ce kafa ta ya duba, ina sallah da takalmi, sai gaba na sallah da takalmi. Muna idar da sallah sai ya ce, "Kai ne Albani?" Na ce, "In dai na Zariya ne, ni ne." Ya ce, "Amma mutuncinka ya zube a wurina." Kalmar da ya faɗa kenan, wasu ku suna na. Ya ce, "Mutuncinka ya zube a wurina." Na ce, "To ya aka yi?" Ya ce, "Saboda baka aiki da abin da kake faɗi. Kai ka ce Annabi yana sallah da takalmi, sallah da takalmi sunna ce, gashi ka saba wa abin da ka faɗi." Sai na ce, "To amma a cikin wannan wurin da ka ji na faɗi, ka ji na ce kuma Annabi baya sallah kafar shi haka siddan?" Ya ce shi dai ya ji ƙasar na ce Annabi na sallah da takalmi, akan haka yake kwaikwayon wannan. To kun ga iya abin da ya fahimta shine me? Albani ɗin nan sallah da takalmi kaɗai ya karanta sunna. To amma ya ishe ka kai hukunci dan ka ji kaset ɗaya cikin kaset 89? Ba ka yi adalci ba. Kamar mutumin da ya cire Suratul Kafiruna ne ya je ya kai wa kafirai, yana zuwa sai ya ce, "Ku saurari saƙon da Musulunci ya zo da shi, ƙul ya ayyuhal kafiruna." Saboda haka Allah ya ce, "Ya ku kafirai." Kaga tun daga addressing, tun daga gabatar da magana, za su ji ba daɗi, abin ya yi gatsal, ya zo musu ba abin nan, sai su ce saƙon ba daɗi. Sai kuma ya sake jawo, Allah ya ce, "Qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba min hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghiruna." Gashi Qur'ani ya ce a yaƙi waɗanda ba su yarda da Allah ba, waɗannan da ba sa bin addinin gaskiya daga cikin Kiristoci da Yahudawa, ku yaƙe su, ku kashe su har sai sun ba da jizya a cikin ƙasƙanci, kowane mutum guda. Sai ce kun ji irin saƙon, ya ce a kashe ku, ya ce addinin ku ƙarya ne. Yanzu wanda ya je ya gabatar da waɗannan ayoyin, tsakani da Allah, ya gabatar da Musulunci a bisa surar da za a fahimce shi? To ba waɗannan Khawarijawa ba, hatta ku Ahlus Sunna da damar ku abin da kuke kenan. Don haka da mutum ya bugo mini waya, in zai magana sai in ce, "Amma ka saurara fa, baka san ni ba." Sai ya ce ya san ni. Baka san ni ba. Sai ce shi ɗalibi na ne. Ce kai ba ɗalibi na ba ne, kai mai saurare ne kawai, kuma mai yiwa ka taɓa gani na ne, amma baka san ni ba. Zai ɗauke ka tsawon lokaci kafin ka san mutum. Ba irin wannan sani na gani ba, na kullum muna sauraron ka a kaset, kasusuwa 100 in ka saurara na baka san ni ba. Ka ji abin da ka ji kawai, abin da baka fahimta ba ka nemi bayani. Amma da damar mutane sukan yanke hukunci sai su ce wai da a wasu iri ɗaya da ta Albani, saboda sun ji wani kaset ɗaya da ya dace da wani abu da suke so. Ran da suka ji wata magana kuma da ya saba, sai su ce ya bar da'awar da yake yi a da. Kamar yanzu waɗannan ayoyin da aka kawo jiyar da Allah yake magana akan kafirai ko, to sai kuma ka je ka ɗibo wasu ayoyin waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, "Afala ya tubuna ilallahi wa yastaghfiruna?" Ba za su tuba ga Allah ba, ba za su roƙi gafara Allah ba. Sai kuma a ce kai, da Allah ya ɗauki zafi a kansu, kuma kaji ma yana lallashin su, kai to ya ma saba abin da yake cewa. Wannan irin zargin haka kafirai suka yi wa Allah, suka ce Alƙur'ani yana da tifka da warwara, yau ya ce kaza, gobe ya ce kaza, jibi ya ce kaza, gata ya warware. Wannan irin zargin shine da dama daga cikin hatta ko Ahlus Sunna kuke mana. Shi yasa kafin ka ce kai kana kan aƙida irin tawa, kana buƙatar ya zama ka zauna tare da ni kamar shekara 5, kana jin irin yaya aƙida ta take, yaya manhaji na yake. Kafin ka ce ka san ni kuwa, wannan zai ɗauke ka tsawon rayuwar da na shawo wajen shekaru 30 baya ko 25, sannan za ka ce na ɗan san shi. Amma yanzu dan an ce maka ka zo kai tarihi na, me za ka ce? Ba abin da za ka ce.
Duk wanda aka ce tarihi na, hatta mahaifina da ya haife ni, iya abin da zai ce ya haife ni lokaci kaza. Bayan nan fa, ina ne makaranta, suwaye malamai na, menene sana'ata, yaya nake kaza, yaya nake kaza. Duk abin da zai faɗi ba zai faɗi daidai ba don bai sani ba, domin na zama magidancin kaina, na kama harkar rayuwata. Ba lallai ne sai na zo na yi mishi dukka duk wani abu da nake ciki ba. Kenan masu karambanin cewa ai su sun san Albani, ai su ne 'yan Zaria, ƙaryar banza kake yi kawai, kana ɗiba wa kanka zunubin da zai dulmiya ka a wutar jahannama. Ka tsaya akan kasan kanka, kamar yadda ni ma bana da'awar na san ka sai in na yi mu'amala. Kamar yanzu wannan, na yi mu'amala da Muhammad Yusuf, mu'amalar da yake ta kai in ce na san shi, kuma bana tsoron ranar alkiyama Allah ya tsare ni a tsakanin mala'iku ya sake mun waɗannan tambayoyin, ga Muhammad Yusuf, shin ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne? Ba na shakka akan haka. Saboda haka manta da abin da kai kake tunani, kai ɗan zafin kan Muhammad Yusuf ne, kai kana ganin Muhammad Yusuf gwarzon shekara ne, kai kana ganin kaza ne. Duk gaba ɗaya a kaset kake ji, baka san ina aka taso ba, baka san ina za a je ba. Kawai ka haɗu da abu ne ya wuce maka, ka kalle shi kamar yadda madubi yake kallon atamfa in ta wuce. In an koma an kalli madubin ba za a ganta ba. Allah ya kiyaye. Don haka ya kamata kowa ya san cewa ba ma goyon bayan zaluncin da ake a Najeriya, kuma muna daga cikin masu neman a samar da canji a ƙasar. Amma wacce hanya ce za a samar da canjin? Hanya ce ta yaƙi da ɗaukar makami, ko hanya ce ta nasiha da bayani da ainihin bayyana cewa kaza da ake ba daidai ba ne, da wucewa talakawa gaba, da yin rubuce-rubuce, da zama da mai martabawa ne, mai alfarmawa ne, His Excellency, His Eminency, wane ne wane ne? Waɗanne hanyoyi suka kamata a bi? To nan ne inda za mu zo mu ɗan yi tsokacin bayani insha Allahu ta'ala. A ƙarƙashin haka, zaluncin da ke faruwa ta hanyar siyasa, wato shugabanci, ba mu yadda da shi ba. Shine zaluncin farko, shine ɗauko dimokuraɗiyya a aje ta a matsayin siyasa, ɗauko dimokuraɗiyya a aje ta a matsayin shari'a. Wannan na daga cikin zalunci wanda ba mu amince da shi a ƙasar nan ba. Amma wace hanya ce za a bi wajen gyara shi? Saurari kasusuwa na guda shida da ne a wannan wurin yau kamar wata guda da ya wuce ko wata 2, na sa musu dimokuraɗiyya. Kasusuwa ne guda shida, awa 9 ne, kowane ɗaya yana ɗauke da awa 1 da rabi. Ka saurare su, za ka ji ainihin bayanai akan hanyoyin da za a bi a yi maganin wannan zalunci na ainihin dimokuraɗiyya. Sannan gargajiya, ba mu yadda da mulkin gargajiya ba. Waɗannan sarakunan gargajiya da yadda suke mulki da gargajiyarsu, ba mu yadda ba. Abin da muka yadda shine su dawo su zama sarakunan musulunci irin yadda Ɗan Fodiyo ya kafa su. Kuma in kana son ka ji waɗanne matakai muke ɗauka domin wannan daula ta Usmaniya ta dawo tana aiki, je ka saurari waɗannan kasusuwa. Mun ba da shawarwari da kuma abubuwan da muke gani su ne mafita. Amma ba mu yadda a ce a ɗauki makami a je a yaƙe su, a je a yi kaza, a je a yi kaza ba. Wannan ba shi daga cikin tafarkin da Allah ya aiko annabawa da shi. Sannan tsarin mulki irin na gurguzu, na danniya, na soja, shi ma ba mu yadda da irin wannan ba. Waɗanne hanyoyi za a bi a gyara? Ya za a yi a kawo juyin juya hali? Mun faɗa a cikin waɗannan kasusuwa, ka je ainihin ka same su. A ƙarƙashin wannan siyasa da muke magana, abubuwan da ke faruwa a cikin siyasar da suke ta shugabanci, a tsayarwa da mutane mutumin da ba sa so, ba su amince da shi ba, ba mu yadda da wannan zalunci ba, ba ma goyon bayan shi. Mutum ya fito wanda ya dace, jama'a su fito da rana su zaɓe shi. Mu mu fito mu yi wa'azi da sunan musulunci, a fito a yi zaɓe, amma a danne ƙuri'a, a murɗe. In jama'a suka fito, a jefe su da tear gas, a sa 'yan sanda su kakkashe su. Ba mu yadda da wannan zaluncin ba, ko kaɗan ba mu yadda da shi ba. Abin da mutane suke, su fito zaɓe tun ƙarfe 6 na asuba, matan aure da maza, a ƙi kawo akwatuna da ƙuri'ar da ta dace har sai bayan ƙarfe 4, mutane sun gaji, sun galabaita. Zalunci ne wannan, ba mu yadda da shi ba. Yaya za a yi a gyara shi? In ka saurari waɗannan kasusuwan, duk mun yi bayanai akai insha Allahu ta'ala. Hakanan sata ƙuri'a, hakanan sata akwati, hakanan al'amuran da ake dangane da siyasa ta danniya da murɗiya, sace kuɗin talakawa da ake ta ɓangaren tattalin arzikin ƙasa da dukiyarsu, rashin damuwa da matsalar talauci da yunwa da wahalhalun rashin aikin yi da talakawa ke fama da shi a ƙasar, wanda shugabannin ba su nuna sun damu da wannan abun ba. Ba mu yadda da wannan zaluncin ba, ko kaɗan ba mu amince da shi ba, tun daga baki har zuci har gaɓoɓinmu har alƙalumanmu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Idan jama'ar musulmi sun fahimci wannan, sai mu ce to wannan ita ce matashiya ta ainihin wato biyar. Matashiya ta shida ita ce ba mu goyi bayan yin shiru ba, kuma a ja baki a yi shiru a yi gum, kamar yadda shehunan ɗariƙa da da yawa daga cikin waɗanda suka yo karatu a ƙasashen waje, ƙasashen Larabawa irin Saudiya, Sudan, Kuwait da Iraki da sauransu, yadda malamansu suka nuna musu cewa su ja baki su yi shuru, su koma gefe guda, ba ruwansu, su yi shuru. To ba mu yadda da wannan yin shuru ɗin ba ma sam, ba mu yadda da shi ba. Haka kuma ta wani ɓangaren ba mu yadda da fito na fito ga masu mulki ko da talakawa masu shirka ko barna ba. A ce saboda su wane suna yin shirka, a je a ɗauki makami a bi dare a kashe su, ba mu yadda da wannan ba. Wannan baya cikin tafarkinmu. Ba mu yadda da cewa saboda mai mulki kaza ya yi zalunci mu mu hukunta ya kafirta ko ya fasikanta, don haka mu je mu tsaye mishi da doka ba. Wannan ba mu yadda da shi ba ko kaɗan a cikin tafarkinmu. A ƙarƙashin wannan, kun ga kenan mu salafiya muna cikin wani tafarki wanda in ba mu kuka bari muka yi muku bayani ba, duk wanda ya bayani a madadinmu zai yi ƙarya ko ya yi kuskure. Don haka menene tafarkinmu? Tafarkinmu shine nasiha. Nasiha, duk wanda muka ga yayi barna, za mu je mu same shi daga mu sai shi, mu je mu ainihin yi mishi nasiha. In muka fuskanci akwai yiwuwar ba zai karɓa ba saboda ya rena mu ko kuma wata matsala da ke tsakaninmu da shi, sai mu ga wani wanda yake kusa da shi wanda zai gamsu ya amintu da saƙon don ya je ya isar mishi, wanda ba kuma lallai sai ya nuna cewa saƙon daga gare mu ba ne. Makasudi dai ya yi gyara akan wannan barna. A ƙarƙashin haka, yau shekara 2.5 a garin Bauchi na taɓa yin wani wa'azi. Na ce a musulunci babu inda aka ce malami baya zuwa fada, ba inda aka ce malami bai zuwa villa ko gidan gwamnati. Amma tambayar shine menene ya kai shi? Idan ya je karɓo kujera hajji ne ko umara, wannan kam ya kauce hanya. Idan ya je neman wata buƙata ne tashi, ya kauce hanya. Amma idan ya kasance ya je domin wata maslaha ne ta al'umma ko kuma maslaha wadda za ta gyara wannan mai mulki domin ƙasa ta gyaru, wannan babu inda aka hana wannan a cikin addinin musulunci, babu inda aka hana. A ƙarƙashin wannan, a Bauchi a wannan lokaci sai na ce don haka wata ran za ku iya gani na na zo gidan gwamnati, babu shakka. Kuma duk wanda ya san ni a yanzu yana gani na nakan je wasu gidajen gwamnati. Me nake zuwa yi? Ina zuwa ne gabatar da ire-iren waɗannan haƙoƙi na nasiha. Me yasa a shekarun baya da lokutan baya haka bata faru ba? Shine gwamnonin ba su ba da dama ba, ba su buɗe hanya ba. Hasali sai suka ɗauki malaman gaba ɗaya, duk wanda suka gani mayunwaci ne, ɗan neman kujerar umara ne da kujerar ainihin hajji ko kuma ragon layya ko ragon suna ko geran kunu ko kuma sukarin azumi. Duk waɗannan abubuwan na daga dalilan da a shekarun baya suka sa sai muka yi tawakkuf. Saboda me? Saboda mutuncin mu ake so a zubar, so ake yi a lalata mu, to sai muka kare mutuncinmu. Wannan shine mataki na farko, matakin nasiha. Idan matakin nasiha ya karbu, abin da muka yi nasiha aka karɓa ko aka yi mana bayanin dalilin da ya sa ba za a karɓa ba ko ba zai yi wa aikata shi ba, sai mu ja bakin mu mai shiru, mun yi abin da ya waje ba, ba kuma za mu fito mu ci gaba da magana ba. Ko da kwa jama'a suna son mu yi maganar, ko da kwa jama'a za su zarge mu cewa mun yi shiru, domin a nan mun gamsu mun kuma ga wajihin abin. Mafi ƙarancin abin da za mu iya a wannan hali, sai mu fito mu bayyana wa jama'a sirri da kuma dalilan da ya sa wannan abun ba zai gagara ba. To a nan ne in ta zama dole sai mu ce saboda mun je mun zauna da gwamnan ko sarkin ko shugaban ƙasar ko makamantan haka. Kenan wannan magana ta tana faɗakar da duk wani gwamna da ke saurare na ko zai saurare ni, da duk wani mai mulki, dan ya ji ina neman appointment zan zo wurin shi, kar ya tattali wata 50,000 ko 20,000 ya aje a gefe guda da shirin cewa da na zo mun gama magana zai ɗauka ya bani na mai. Ya san bani buƙatar wannan, ba abin da ya kawo ni ba kenan. Ina da na mai, ina da kuɗin hotel da zan kwana a duk gari ko duk ƙasar da na sauka a duniya, ba ni buƙatar wannan ƙwarai da gaske. Sai dai haƙƙu diyafa, in ka ce zaka karrama ni da masauki, shari'ar musulunci ba ta hana ni in karɓa ba. Amma in dai kana tunanin bari fukataccen malamin nan mayunwaci ya zo a bashi kaza, to gaskiya saboda Allah ka yi kuskure, kuskuren kuma da zai iya ja maka Gaba ɗayan al'amuran da ake so a haskaka maka sai zama ba za ka ci moriyarsu ba. Kamata ya duk sanda ka ji Albani na neman appointment da kai, ka manta da wani tunanin duniya, ka zama tsakanin Abubakar Gumi da Sardauna. Mai Sardauna ya ce? Sardauna ya ce duk sadda yake zaune a ofis, in ya ji Abubakar Gumi na neman appointment zai zo, sai gaban shi ya faɗi. Me yasa gaban shi yake faɗuwa? Ajinsu ɗaya, classmate ɗin shi ne. Ka kwa classmate ɗinka, ko da mala'ika za a mai da shi, in dai ka hangi wannan ne, za ka ga to akwai sauƙi. Haka ne, balle yana nan a mutum. Amma me yasa Sardauna ya ce yana jin tsoro? Ya ce sai ya ji tsoron ya tafka wani laifi ne ko wani kuskure wanda Abubakar Gumi zai zo ya mai gyara a kai. Kuma ya san Abubakar Gumi tun suna ƙanana, ya ce ba a tipping ɗin shi, ba a bashi cin hanci da magana ko da wani abu. Ashe in kun fahimci wannan, mu ɗin nan ba mu kai Abubakar Gumi ba, amma kwaikwayo koyi muke da ɗabi'un shi. A ƙarƙashin haka, ya ku ustazai masu imani, Allah ya ƙara muku imani. Don haka ko kun gan mu a gidan gwamnati ko gidan wani sarki ko mai martaba ko wani mai kuɗi, kar ku taɓa tunanin wata alaƙa ce ta kai mu ta mu je mai raraka. Babu wata hajji yanzu da take farilla a kanmu, babu wata hajji da take wajibi, babu wata umara ko makamantan haka, babu wani hali da zai tirsasa dole a ce za ka je karɓo geran kunu. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Don haka ku ji wannan da kyau. To cewar ba mu yadda da ai, wato abin da muke yi shine nasiha. To in nasihan nan bata samu ba da duk bayanan da nefa, to shine sai mu fito wuraren wa'azozi. To da gwargwadon yadda aka fuskance mu, da haka za mu gabatar da maganar. Misali yanzu matsalar wutar lantarki, ina ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa sanin cewa shugaban ƙasar nan ya yi iyakar ƙoƙarin shi kakaf akan wutar lantarki ta gyaru. Kuma wannan magana ina fatan Allah ya tsaida ni in ba da shaida a kanta a ranar alkiyama. Ba don komai ba, domin project ɗin saka maganganun da sauransu da kuɗaɗen da sauransu, kamfani na ne ya wannan aikin. Ina da yaƙinin ya fitar da kuɗin, an ba da kuɗin a yi aikin, wanda aikin zai gyara wutar lantarkin Najeriya shekaru 50 mai zuwa. Suka sace kuɗin. Da suka sace kuɗin, da aka je roƙon alfarmar ma ya saurari a ba da belin waɗanda suka sace, duk sarakunan ƙasar nan har da Sarkin Musulmi kin sauraron su yayi. Na ce kuma yayi daidai. To yanzu misali, ku talaka za ku zo ku iya cewa me yasa ba za a tashi a yi magana akan wutar lantarki ba? Sai mu ce muku a Yar'Adua ya yi ƙoƙarin shi a nan kam, Yar'Adua ya yi ƙoƙarin shi nan, ba mu damu ba. Ku ce an ba mu cin hanci, ku ce an yi mana, duk ba mu damu ba. Je ka tambayi mutanen garin Gumel, lacca ne aka zaure na yaba wa Saminu Turaki akan makarantar informatics da ya kawo da irin hidimar da ya yi. Ina dawowa Gumel kashe gari sai wani ya ce, "Ai malam, wa'azinka da kai a jiya muna ji ana sa a rediyo." Muka ce kuɗi aka baka. Na ce kai co, za ka ci wuta. Ban taɓa cin koko ban Saminu Turaki ba, amma abu ne wanda na gane ma idona, abu ne na kwana da kwanaki a ciki. Kuma harkan nan harka ta ce kamar kaza ta wuni ta kwana a cikin dami. In aka ce ta comment da magariba, me za ta ce? Za ta ce akwai yunwa? Na ga irin abin da ya shine na zo na faɗi. Sannan ni da kaina na rubuta shawarwarin yadda za a yi a ci moriyar wannan abu. Da na zo ina lacca sai nake kira zuwa ga iyaye da mutanen ƙasar Jigawa su ci moriyar wannan abin da aka yi, domin abu ne wanda an gina su gini na dindindin, in dai ba Allah ne ya tayan marusa su ba. Kawai sai suka yi kuskuren fahimta, suka ce wannan yana goyon bayan gwamna ne. Me ya haɗa ni da gwamna Saminu Turaki? Ba abin da ya haɗa ni da shi, ba abin da nake buƙatar yi mini, amma abu ne na gani da gaske. Ashe kenan ba za mu biye wa zafin kan 'yan zafin kai ba. Don haka idan za ka yi da'awa a Najeriya, idan baka nuna ba, za a waye gari ɗalibanka ne za su rinka juya remote control ɗinka, sai da'awar ta wargaje. Wannan ta isa magana. Don haka nasiha in ta karɓi shi kenan, in ba ta karɓi ba da bayanai mu zo mu uzuri. Kamar yanzu wannan wutar lantarkin Najeriya, ku tambayi ɗaliban da nake karantawa, 'yan ajin Abubakar ne Siddiq. Ni da kaina na zo na ba su garanti, na ce musu nan da wata 4 wutan Najeriya za ta gyaru, komi babu matsala insha Allahu ta'ala. Na faɗi wannan maganar, da mako 2 sai aka tafka wannan satar. Ya ba da kuɗin gaba ɗaya, su kuma suka sace su gaba ɗaya, ko taro ba su bari ba. Gaba ɗaya suka sace su gaba ɗaya, ko taro ba su bari ba. To yaya Yar'Adua zai yi?
Don haka ya fushi, duk wani mai martaba ko mai alfarma ko mai sarauta ko mai rawani ko mai wane ne duka sun je, ya ce ba zai saurare su ba, ya ce a bari a hukunta mutanen nan. To yanzu dole mu zo mu bayyana 'yan Najeriya haka. To amma su kuma ustazai masu ɗumin ƙirji da zafin kai sai su ce a ba haka suke so ba, a zo a ce ai zalunci yayi. To mu yi ƙarya kuma mu shiga wuta? Duk zaluncin azzalumi sai an faɗi gaskiya akan shi ran da ta kama, in ba haka ba sai a ci wuta akan ƙarya da aka yi mishi. Saboda haka ku sani, abubuwan da muke ba wai muna ƙuruciya ba ne, ba yara ba ne mu. Wannan kenan. To duk abin da ya zama kuma ita kuma hukumar ta ki ɗaukan matakin da ya kamata a kai fa, to shine sai mu zo sai mu huɗuba mimbariya, mu zo mu faɗi akan mimbari. In muka ce mimbari, muna nufin irin wannan minassar tamu, irin wannan stand ɗin namu, sai mu zo mu bayyana. To nan ne in muka bayyana, in abin mun ɗauki zafi a kai, to sai waɗancan 'yan zafi sai su ce yauwa, yanzu Albani yana kan irin da'awar mu. Su kuma waɗancan waɗanda suka yi karatu Makka da Madina sai su ce wannan ya saba manhajin salaf. Don haka duk sai mu kalle su a matsayin biyu mashirmanta, kowa bai san sirrin abin ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Wannan kenan. Insha Allahu ta'ala, daga cikin faɗakarwar da zan yi, zan yi magana dangane da siffofin Khawarijawa. Daga cikin siffofin nan nasu akwai iya karatun Alkur'ani da haddar karatun Alkur'ani, sai dai da akwai kuma wata batarnaka, ita ce rashin fahimtar ainihin ma'anoni da fassara Alkur'ani. Na uku, suna da siffa wadda take tukuru wajen ainihin ibada, har ma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ku ji inda zai faɗi a hadisi, ya ce idan ka gwada karatunka da nasu sai ka rena kanka, sun fi ka iya kira'a, sun fi ka iya hadda. In ka gwada sallarka da tasu, sun fi ka iya ajinu da salatul istiraha da tahiya kyam, zaka gansu sun tsaya ka ce sahabbai ne. Annabi ya siffanta su da iya da damuwa da ibada, sannan zafin ra'ayi da zafafawa, sannan kafirta musulmi akan abin da bai kai ya kawo ba. Kafirtawa kuma sai su yi ta ala wajihil umumi, sai su ce duka gaba ɗaya kowa ya kafirta a garin nan, ko duk wanda ke masallacin nan ya kafirta, ko duk wanda ke ƙasan nan ya kafirta, ko duk malaman duniya yau gaba ɗayansu kafirai ne, ko duk alƙalan duniya sun kafirta, ko duk shugabannin ƙasa. To wannan yana daga cikin siffofinsu. Sannan kuma siffa ta ƙarshe ita ce ɗaukar makami da fito na fito. To waɗannan ainihin suna daga cikin siffofinsu. Tambihi na ƙarshe da zan yi, zan yi magana insha Allahu ta'ala dangane da alaƙar karatun zamani wanda aka kiraye shi da cewa karatun boko da kuma ainihin dangantakar shi da Alkur'ani. Sannan wani tambihi na ƙarshe wanda ainihin zan yi sha'awar lallai in fara gabatar da shi tun kafin a yi nisa. Jama'a, ni ba ɗan Arabiya zalla ba ne, ni ɗan boko ne. Sai dai yanzu da yake wannan sharrin ya faru, lokacin da zaka ce kai ɗan boko ne, mai yiwa za a yi tunanin ka takaita ne ko kai ma ɗan Boko Haram ne. A to mu 'yan boko wajibi ne mu kuma. Yawwa, saboda haka 'yan boko wajibi ne mu, ba 'yan Boko Haram ba. Yawwa, don haka mu a wurinmu kuma dole ne, wajibi ne musulmi su je su yi wannan karatun ala wajihil umumi wa ala wajihil khususi. To kun ji waɗannan su ne. Abu na farko da zan fara magana dangane da laccata, waɗancan matashiya ce na yi. Wannan lacca zan yi ƙoƙari insha Allahu ta'ala in bayyana wannan ainihin matashi wanda aka kashe, shine Muhammad Yusuf. Waye Muhammad Yusuf? Na biyu, mecece aƙidarsa da manufarsa? Na uku, daga ina wannan aƙida ta samo asali a duniya? Na huɗu, yaushe wannan aƙida ta shigo Najeriya? Na biyar, yaushe Muhammad Yusuf ya fara yada wannan aƙida kuma a ina? Na shida, wane yanayi ne ya taimaka Muhammad Yusuf domin yada wannan aƙida? Na bakwai, waɗanne irin mutane ne suke bin shi akan wannan aƙida? Na takwas, me yasa suke bin shi akan wannan aƙida? Na tara, daga ina yake samun kuɗi da makamai da horon kayan aiki domin gudanar da wannan manufa tashi? Na 10, shin ko akwai wasu nau'in mutane a nan Najeriya da suka ɗaure mishi gindi game da gudanar da wannan aƙida ta hanyar bashi kariya daga ainihin wato gwamnati da kuma talakawan gari? Sannan abu na 11, ko akwai wata ƙasar waje da take bashi gudunmawar gudanar da wannan aƙida? Abu na 12, wace manufa yake so ya cimma akan ainihin wannan aƙida? Sannan a ƙarƙashin nan Zan yi maganar su kuma waɗanda ke tare da shi, wacce manufa suke so su cimma ta ƙarƙashin shi, ya sani ko bai sani ba. Na 13, ƙudurin da Muhammad Yusuf yake da shi a cikin wannan wata na Sha'aban, wato watan July stroke watan August, wanda shi ya kai ga tayar da tarzoma da tashin bama-bamai a garin Biu da kuma cikin Maiduguri, wane ƙudiri ne yake da shi a cikin ainihin wannan wata? Na 14, ko Muhammad Yusuf na da alaƙar aƙida ko manufa da wata ƙungiya a nan Najeriya kamar ƙungiyar Ibrahim Yakubu Azzazzaki? Sannan ko suna da alaƙar gudanar da cimma manufofinsu? Abu na 15, zan ba da shawarwari insha Allahu ta'ala ga gwamnatocin ƙasar nan. Na 16, shawarwari ga malaman musulmi. Na 17, shawarwari ga ɗalibai masu kishin addini da son ainihin addini. Na 18, shawarwari ga al'ummar musulmi insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Kamar yadda na faɗi, idan ainihin jama'ar musulmi za su ainihin tuna a cikin abubuwan da ne magana akan cewa zan yi matashiya dangane da su, waɗannan abubuwa da zan fara ainihin wato matashiya dangane da su, su ne a bayani dangane da tsarin ahalus sunna a wajen kafa hujja da karɓan hujja. Mu ahalus sunna, me ake kafa mana hujja da shi wanda za mu iya karɓar shi? Misali, don ku fahimta, misali yanzu ga 'yan Shi'a, 'yan Shi'a da zaran ka zo ka ce musu Imamu wane ya ce kaza, ko da ƙarya ce, kawai sai su yadda. 'Yan uwanmu mutanen Izala ɓangaren Jos, yanzu da ka same su, ko da magana ce suka yi musu, da ka ce musu Abubakar Gumi ne ya faɗi, kuma kai ko da ƙarya kake yi, za su karɓa. Idan ka je ka samu 'yan ɗariƙa ka faɗi magana, sai ka ce a'a, na yi mafarki ne na ga Annabi, sai su yadda, ko da da ba su yadda ba. To kun ga ire-iren waɗannan mutanen suna da wasu abubuwa da wasu hanyoyi da suke karɓan hujjoji da su. Mu kuma ahalus sunna fa, gashi zan karanto takaitattun abubuwa don ba zaman karatu muke ba, daga cikin littafin nan mai suna Bara'atu Ahlil Hadisi was Sunna min Bid'atil Murji'a. Malamin da ya rubuta wannan littafi shine ainihin Muhammad ibn Sa'id al-Kusayyir, daga shafi na 21 zuwa shafi na 25 ko makamantan haka. Usulu manhaji ahli sunnati wal jama'a fi taqrir al-aqida. Na farko, hasru masadir talaqqi al-i'tiqad fil kitabi was sunnati wal ijma. Mu ahli sunna ga abubuwa guda uku waɗanda dukkan su mun haɗu akan su zama mana abun hujja: Qur'ani, sunna da kuma haɗuwar malamai. Akan haka shekara 200 da ta wuce a ƙasar nan, Shehu Usman ya rubuta littafi mai suna a Wathiqatul Ikhwan a ko litabini dilalati wujubi ittiba'il kitabi was sunnati wal ijma. Yace saƙo, wasiƙa zuwa ga 'yan uwa musulmi don bayyana dalilan da suka wajabta a bi Alƙur'ani da sunna da kuma ijma'i. Don haka jama'a, mun yadda Ƙur'ani hujja ne, mun yadda hadisi ingantacce hujja ne, sannan mun yadda ijma'i hujja ne. Amma ga ta'aliki dangane da ijma'i. Ijma'i ɗin nan, sai babban malamin wannan da'awa tamu a cikin karnukan da suka zo baya-baya, Shekul Islam, a cikin ainihin Alfatawa, mujalladi na 3, shafi na 157, ya ce: wal ijma'u alladhi yanḍabit huwa ma kana alaihi salafu salih. Ijma'in da muke karɓan shi wanda yake babu tantama cewa ijma'i ne, shine ijma'in da salaf suka yi, sahabbai da tabi'ai. Iz ba'dahum kasura al-ikhtilaf, domin bayan sahabbai rigingimu sun yi yawa. Wantasharat umma, sannan al'umma ta tarwatsu, iya haɗo kansu yana da wahala. Amma abin duk da sahabbai suka haɗu a kai, to mun ainihin yadda da shi. Kuma duk wani abu da musulmi za su buƙata tun daga zamanin Annabi da sahabbai har duniya ta tashi, wanda ya zama dole sai da shi za a addini, sahabbai sun gama ijma'i a kan shi. Don haka jama'a, Ƙur'ani hujja ne wurinmu, hadisi ingantacce hujja ne wurinmu, sannan ijma'i hujja ne. A ƙarƙashin haka, ka je ka tara malaman islamiyyar ka, ka ce sun yi ijma'i, to ɗan ta kife ne kai. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka jama'a, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kaɗe mana musibu. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye wannan musiba kar ta sake afkowa musulmi, kuma duk inda ta afka musu Allah ya kyauta.
Sannan ɗaliban ilimi da ke zuwa aikin hajji da umara, to su rinka taka tsantsan. Masu fita karatu Sudan da masu zuwa karatu ƙasashen Tunisia da masu zuwa karatu a ƙasar Yaman, musamman Jami'atul Iman ta Zandani Abdulmajid, tuna ba su shawarar su yi taka tsantsan. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.